آله وأصحابه أجمعين، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Muna ƙara yi wa Allah madaukakin sarki godiya, mahaliccin kowa da komai, wanda cikin ikonsa da ƙaddarawarsa ya dawo da mu wannan dare na Litinin, daren da muke karanta tafsir na Raddul Azhan ila Ma'anil Qur'an, tafsirin da Sheikh Abubakar Mahmud Gumi ya rubuta da hannunsa a zamanin rayuwarsa, kuma tafsiri irinsa na farko a Najeriya bayan daular Uthmaniyya. Allah ji malam ya sa masa wannan aiki da sauran ayyukan da ya a mizanin lada. Muna wannan karatu a masallacin Juma'ar Izala na ɗaya da ke birnin Gombe a jihar Gombe a ƙasar mu Najeriya. Ƙarƙashin ƙungiyar ta Jama'atu Izalatul Bid'a wa Iqamatis Sunna, ƙungiyar da Allah ya nufa Sheikh Ismail Idris da kafawa don wa'azi da karantar da sunna. Allah ji kan malam. Mataimakan shugabanta, khalifan malam na farko da shi jagoran, Allah ya yi musu taimako da kariya. Ana can a Damaturu inda aka buɗe gasa ta karatun Alƙur'ani mai girma a ƙarƙashin wannan ƙungiya mai albarka. Allah ya ba mu nasara. Allah yadda ya ba da nasarar buɗewa da manya-manyan jawabai daga manya, to Allah ya ba mu nasarori wurin karanta littafin Allah, ya ba mu nasarori wurin aiki da littafin Allah, ya ba mu nasarori wurin kyaututtuka da kuma rufewa da dawowa lafiya. Allah ya karɓi aikinmu, Allah ya fi mana kurakuranmu, Allah ya sanar da mu abin da ba mu sani ba, abin da muka sani Allah shi ba mu ikon aiki da shi bisa dacewa da sunna. Yau muna 25 ga watan Jimadal Ula 1444 hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina, daidai da 19 ga watan 12 2022, kamar yadda ake kaddara haihuwar Annabi Isa dan Maryam alaihi salatu wassalam. To ga mu a cikin Suratul Muddathir, za mu tashi insha Allah ta'ala aya ta 31. To mu je.
وما جعلنا أصحاب النار إلا ملائكة وما جعلنا عدتهم وما جعلنا عدتهم إلا فتنة للذين كفروا ليستيقن الذين أوتوا الكتاب ويزداد الذين آمنوا إيمانا ولا يرتاب الذين أوتوا الكتاب والمؤمنون وليقول الذين في قلوبهم مرض والكافرون ماذا أراد الله بهذا مثلا كذلك يضل الله من يشاء ويهدي من يشاء وما يعلم جنود ربك إلا هو وما هي إلا ذكرى للبشر.
To, Allah subhanahu wata'ala ya yi mana bayani na wanda duk ya bijire, to Allah zai shigar da shi cikin wuta. Don me? Ya kangare, ya bijire, ya ba da baya. Wannan Walid ibn al-Mughira ne ko mai aiki irin nasa duk ɗaya. A zamanin manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam, au a wannan zamanin da muke ciki, ko kuma kowane zamani da zai zo.
In mutum ya aikata aiki irin na Walid ibn al-Mughira, to Allah zai shigar da shi wuta. Sa'uslihi saqar. To ita wannan wuta idan an sa shi a ciki, la tubqi wa la tadhar. Ita wannan wuta in an sa mutum a ciki ba ta wanzar da komai kuma ba ta bari. Allah kiyaye mu. To Allah subhanahu wataala ya bayyana mana cewa in an sa mutum a ciki, mai kwaye fatar kayi ce, fatar kayi. Shi yasa muka yi bayanin bayanan malamai da suke cewa dama zafi a jikin fata yake. Shi yasa ‘yan wuta da za a sa su a wuta, Allah kare mu, duk lokacin da fatar jikinsu ta nuna, Allah ya ce sai mu sake musu wata fatar don su ɗanɗani azaba. Kaga kenan fata a nan masifa da bala'in yake. Allah kare mu. Wannan wuta kuma alaiha 19, masu gadinta mala'iku ne guda 19. ثم بين تعالى صفة من جعل خزنة النار. Sannan Allah siffanta mana waɗanda ya sanya su a matsayin ‘yan gadin wuta, ai a 19 zakarahum fil kutubi salifa as-samawiyya, kuma ya ambace su fil kutubi salifa as-samawiyya, a littafan da suka gabata na sama. Akwai a Zabura, akwai a Taura, akwai a Injila, akwai suhufi Ibrahim, akwai a suhufi Musa, duk an ambace ta. Sai Allah subhanahu wata'ala ya ce wa ma ja'alna ashaban nari illa mala'ika. Ba mu sanya matsara wannan wuta ba face mala'iku ne. Falaisu min albashar, ba mutane ba ne wanda zai ce wata ran yana jin yunwa. An sa ka gadi wata ran kana jin yunwa, ai za ka tafi neman abinci ko? To ba sa ci, ba sa sha, ba abin nan rigingimin gida da aure da 'ya'ya da kaza, babu aiki kawai. La ya'suna Allah ma amarahum wa yaf'aluna ma yumarun, yusabbihuna al-laila wan-nahara la yafturun. Dare da rana tasbihi ba sa yankewa. Ina fata an gane. Wa malakun wahidun minhum aqwa min ahli dunya kulliha. Mala'ika ɗaya daga cikinsu ya fi mala'iku, ya fi mutanen duniya kakaf. Duk mutanen duniya ya fi su. Idan mu guda ɗaya kawai ya fi mutanen duniya ƙarfi da halitta ta ban mamaki, to menene hikimar sa su hasu zama 19? Ɗaya ma ya isa, ko ba gaba? To wannan sa mala'ikun nan su zama 19 ya ɓadda wasu, ya ƙara wasu imani. Ina fata an gane. Wa ma ja'alna iddatahum zalika illa fitnatan. Ba mu sanya adadin su ya zama 19 ba face ya zan fitina ga wasu, dalalan, ya zama ɓata ga wasu. Suwa? Lillazina kafaru, ga wanda suka kafirta. Bi an yaqulu lima kanu 19. Kaga dan me kuma suka zama 19? Suna tuhumar Allah, dan me ka sanya mala'ikun suka zama 19? Amma liyastayqina alladhina utul kitaba wal mu'minun, kuma hakan dan ya sakankantar da ko dan waɗanda suka sakankance, su ne waɗanda aka ba wa littafi, don su zan sun sakankance da wannan adadi. Wal mu'minun, haka mu'minai ma, Don su zama sun sakankance da wannan bayani da Allah ya yi. Ai liyastayqina, liyatabayyana alladhina utul kitaba, don waɗanda aka baiwa littafi su tabbatar su gane. Tabayyana lahul amru, al'amari ya zan fahimtacce ga mutum. Ina fata an gane. Ai al-yahudu sidqan nabi, Yahudawa da suke da imani za su fahimci gaskiyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama fi kaunihim 19, cikin kasancewar mala'ikun nan 19, don akwai a littafin su ma, saboda haka ba sabon abu ba ne. Al-muwafiqu lima fi kutubi ko kitabihim, wanda hakan adadin mala'ikun wuta 19 akwai shi a littafin su. Kaga kenan bai kamata su ƙaryata wannan ba. Wa yazdada allazina amanu imana, haka kuma don waɗanda suka yi imani hakan ya ƙara musu imani. Min ahli kitabi, daga cikin masu littafi su ƙara imani, tasdiqan bi muwafaqati ma ata bihi an-nabiy sallallahu alaihi wasallama, don abin da annabi sallallahu alaihi wasallama ya zo da shi ya dace lima fi kitabil umami salifa, da abin da yake cikin littafan al'ummar da ta gabata. Wala yartaba allazina utul kitaba wal mu'minun, haka kuma waɗanda aka baiwa littafi da muminai, min ghairihim, daga cikin waɗanda ba waɗanda aka ambata ba, don su zam suna kokonto fi adadil mala'ikati aw fi risalati Muhammadin sallallahu alaihi wasallama, ko kuma cikin saƙon da Allah ya bi annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Wal yaqulu alladhina fi qulubihim maradun, kuma don waɗanda zukatansu akwai ciwo su riƙa cewa me shakkun wa nifaqun, akwai munafurci da kokonto, ba da izharil islam bil lisan, bayan sun bayyana musulunci a harshe. Dama munafiki shine zahirinsa musulmi, baɗininsa kafirci. An gane ko? Wal kafiruna, da kuma ƴan uwansu kafirai, alladhina maradu alal kufri, wanda suka tsaurin kai akan kafircin su, sun fito da nasu a fili, amma munafukai nasu a ɓoye. Walam yadda'u al-islama, su kafirai ƙarara dama ba su yi da'awar musuluncin ba, ba su ɓoye kafircinsu ba, sun faɗa. Bali anfusihim, turka cewa ma za a rada Allah bi hadha mathalan, me Allah yake nufi da wannan a matsayin misali? Me Allah yake nufi da wannan a matsayin misali? An gane ko? Ko sammu li gharabatihi bidhalika, wanda duk ya faɗi haka ya faɗa ne don kokontonsa, yana ga abu ne gharib. An gane ko? Wa uriba halan, an yi ilami wannan masala a matsayin hal. Wal jumlatu maqulul qawli, wato maqulul qawli jumla ce mai yawa. Wani lokaci littafi guda sunansa maqulul qawli. Yaqulul al-faqiru al-faqih al-alim al-allamatu kaza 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 kaza. An gama babi, an shiga wani fasali, an gama wani babin, an sa wani fasali, dukkan sa fi muhallin nasabi maf'ulun bihi maqulul qawli, duk abin da yake ciki. Kun gane jama'a? Shi na ke ce maqulul qawli, abin da magana take nufi. Allah sa mun gane. Saboda haka ya ce kadhalika, ay mithl idlal munkiri hadha al'adad, kamar yadda misalin mai inkarin wannan adadi Allah ke ɓadda shi.
Wa huda musaddiqihi ko wa hadiyu musaddiqihi, da kuma gaskiyar mai gaskata wannan adadi. Haka nan yudhillu Allahu man yasha'u wa yahdi man yasha'. Haka Allah yake shiryar da wanda yake, yake ɓadda wanda yake so da bata, ya jibinta wa kansa batar. Haka kuma Allah yake shiryar da wanda yake shiryarwa. An gane ko? Saboda haka yadda mai gaskatawa ya yi imani ya samu shirya, yadda mai karyatawa, mai inkari ya yi inkari ya samu ɓata. Allah kiyaye mu. Wa ma ya'lamu junuda rabbika illa hu. Ba wanda ya san adadi da sifa, domin wa ma ya'lamu ya shiga ko'ina. Da za ka ce mala'iku guda kaza ne, ba za a yadda ba. Da za ka ce tsawon mala'iku ƙafa kaza, ko faɗinsu ƙafa kaza, ko ƙarfinsu kaza, ko girmansu kaza, in ba abin da ya tabbata ba daga sunna, to ka yi kuskure. Wa ma ya'lamu ya shiga. Ina fata an gane. Wa ma ya'lamu junuda rabbika ay al mala'ikata fi quwwatihim wa a'wanihim, ƙarfinsu da mataimakansu wa ya san su sai Allah. Ai an ce mala'ikan gadin wuta ɗin ai guda ɗaya ne. To nan 19 ai baya nuna ɗaya. To waye jagoran su? Wannan da aka ambata ɗin a sunna cewa shine jagoran su. Haka malakul mauti kuma Qur'ani ya ambaci wannan, domin Qur'ani ya ce mana ga sunansa haka. Sannan sunna ta nuna tabbatar mana da wannan. Sa'annan kaman mai ɗaukar rai su nawa ne? Sun faɗi da yawa a wurare da yawa, amma yawansu ɗin wannan da aka ambata shine jagoransu. Kun gane ko ku gane ba? Yawwa, kamar yadda wannan yake. Wa ina ne? Illa hu wa ma ya'lamu
إلا هو وما
wa ma hiya illa dhikra lil bashar. Wannan wuta
أكرمك الله، kafin أي الملائكة في قوتهم وأعوانهم.
Na faɗi wannan. An na fassara ma.
Na'am.
Illa hu wa ma hiya ay al saqar haka wa ma adraka ma saqar la tubqi wa la tadhar illa dhikra lil bashar. Ta zo ne don wa'azi ga ɗan adam. Tazkirun lahum. Thumma inna adada 19 hufiza. Wannan adadi 19 an riƙe shi, an haddace shi, ya zama abin bincike a duniyar yau. Hufiza li jami'i ma'dudin fil qur'ani مثل حروف البسملة. A ƙur'ani 19 ya sha fari ta ko'ina ka sanya shi zai cinye a lissafi. Adadin surorin alƙur'ani, adadin harufa na basmala, Bismillahir rahmanir rahim, 19. Wa adadin suwar, su ma adadin surori nawa ne?
114.
114. Da za ka sa shi da 19, shi ma ba rimanda. Wa hurufu fawatihis suwar, harufan da suke da harufa a farkon su da ake cewa harufan da ba su da ma'ana, Allah ne ya san su, su 29 a ƙur'ani, su ma haka. Kun gane ko? Wa ghairiha, da wasu waɗannan. Iya binciken mai bincike haka zai ta amfani da 19, 19, 19, ya ta bincike a cikin Alƙur'ani, haka zai tadda abin yadda yake. Tuqsamu ala 19 fayafniha.
Za a raba su da 19, zai kare komai ba rimanda. Kama bayyana hul iktishaful akhiru, kamar yadda bincike na zamani ya tabbatar. Masu lissafi jesu. Me wannan yake nunawa? Yana nuna mu'ujiza ta Alƙur'ani mai girma. Ita mu'ujizar sauran annabawa manzanni tana ƙarewa da rasuwarsu, amma mu'ujizar Annabi sallallahu alaihi wasallam al-khalida, mu'ujizozinsa da yawa, amma Ƙur'ani shine babbar mu'ujiza da har tashin alƙiyama. Ina fata an gane waɗannan abubuwa. In kai ta ambatawa, Ƙur'ani ya ambata mana farkon halitta, ya yi faɗa mana yadda aka halicci sama da ƙasa da ruwa. Ɗan adam na farko ya faɗa mana. Sa'annan ya bayyana mana kuma ga lokacin da duniya za ta ƙare, ga alamun ƙarewarta, ga ƙananan alamu, ga manyan alamu. Ƙananan ko sun zo ba wai ƙarewar duniyar ba ne, amma manyan in sun zo sai tafiya. Allah samu ji a sa'a. Sa'annan an mana bayanin abin da yake zai zo nan gaba, an mana bayanin abin da ya wuce, matsalar Annabi Adam alaihi salatu wassalam da mala'iku, ko ba haka ba? An faɗa mana ƙissarsa da shaiɗan Iblis, shekara nawa da yin maganar sai Allah. Kuma an faɗa mana an tashin alƙiyama ɗin za ta zo, wasu abubuwan kamar yadda ya bayyana zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, sayuhzamul jam'u wa yuwalluna dubur. Da sannu za a ruguza yaƙin kafirai, za su juya da baya a guje. Nan gaba a yaƙin Badar ake nufi, kuma yaƙin Badar ɗin ya zo kuma an gani. Mun gane ko mu gane ba? Sannan ya bayyana mana irin yadda ake samun barbara, iska ta ɗau furen wani ko ta bishiya ta kai ta barbara a jikin wata, a samu ‘ya'ya masu albarka. Warsa na riyaha lawaƙiha, lawaƙiha mai barbara ce ita wannan iskar za ta ɗauko furen waccan bishiya, la'alla namiji, ta sa a furen mace, kamar yadda ake tabirin nakhli, kamar yadda ake wa dibino kilili. Mun yi bayanin kilili kuma ina ga an gane wannan. Haka kowace bishiya take. Wannan duka bayani ne na abin da bai zo ba kuma ya zo, kamar da za mu gani a cikin wannan sura. Yatsan ɗan adam ba a taɓa samun sanin cewa zanen yatsa na kowa daban ba ne sai a Ingila, shekara ba ta fi 400 ba in ta kai, suka gano cewa zanen yatsan ɗan adam na kowa daban da na ɗan uwansa ne duk duniya, ko da Hassan da Husaini ne. Amma wannan ya bayyana a musulunci kamar yadda wasu malaman tafsiri suka kawo, bala qadirina ala an nusawwiya banana. Mu masu iko ne tabbas mu daidaita kan yatsansa. Banan, kan yatsan kawai, banda sauran gaɓoɓin. Me hikimar Allah ya ɗauki wannan? Idan zai shirya kan yatsan ɗan adam, ina da yatsan gaba ɗaya? In dan ƙanƙanta ne, to ina da yatsan gaba ɗaya, ina da hannun gaba ɗaya, ina da sauran ƙasusuwa? Suka yi bincike suka gano ashe daga cikin hikimomi da Allah ya ambaci wannan wuri, ai na kowa daban da na ɗan uwansa ne. Allah ba zai ɗauki yatsan wani ya sa a na wani ban an zo tashi don a samu a ce ai yayi kama da nawa ne, ko kuma an yi ɓanta an sa nawa ne. Kowa sai an daidaita masa yadda zanen sannan yake.
Mu'jiza. Eh, mun gane jama'a. Thumma wasafa an-nara allati tunzaru biha an-nasu. Sannan Allah ya siffanta mana wuta wacce ake gargaɗin mutane da gare ta. Ai umira nabiyul mudathiru, an umarci Annabi sallallahu alaihi wasallama lullubabbe, bi an yaquma liyunzira biha an-nasa, dan ya miƙe ya gargaɗi mutane da wannan wuta. Faqal, sai Allah subhanahu wata'ala ya ce:
كلا والقمر والليل إذ أدبر والصبح إذا أسفر إنها لإحدى الكبر.
Kalla, ala, ku saurara, wal qamar, na rantse da wata, inji Allah, inji mahaliccin watan. Kowa ya shiru, na rantse da wata, inji Allah. Wallaili, na rantse da dare, in adbara, a lokacin da ya ba da baya. An gane ku, bi sukuni zali a iz wa mada, kuma ya juya ya wuce. Wal fi'lu ruba'iyyun, adabara, akwai dabura, akwai adbara, thulathi da ruba'i. Wannan ya ce ruba'i ne. Wastaqbala an-nahar, wata ya ba da baya, ini ya fuskanto, domin baka ganin hasken wata da rana a ce ya haske wuri. Kuma Allah subhanahu wata'ala cikin hikimarsa sai ya ce wa rana bau'u, sai ya ce wa akwai nuru.
الشمس ضياء والقمر نورا.
Aha, kaga biya'u haske, nuru haske. To wa zai faɗa min menene bambancin bau'u da diya'u? Ni ko in masa kyauta. Akwai wanda ya daga hannu? Bismillah malam, Allah taimake ka. Na'am.
Annur haske ne wanda ke da sanyi, Abdiya kuma haske ne wanda ke da zafi.
Na baka littafi, Allah ya maka albarka. In ka je bau'u, to haske mai zafi irin na rana, ya kaji? Baka ji zafi ba? Nur haske irin na wata, wa ya ji hasken wata komai? Wa ya ji zafin wata komai haskensa? Eh, siraju kuma fitila daban, wancan kuma daban ne.
جعل الشمس ضياء والقمر نورا.
Shine bayanin ayi da muke yi.
Kamar hadisi الصبر ضياء.
Eh, shine, ka gane? Ya yi kyau in mun tashi ka same ni in baka littafi. Aha, mai tsoro ba shi gwaninta.
Inda an kasa gani.
Ta wani abu, ta ina ne?
Na'am, wal qamara
Wal qamara nura ko? Na ne sukuna. Yawa saqabala wal amalu rubai ko min dabbara al-lailu, dabbara al-lailu nahara idza khalafahu, idan ya saba masa, ana faɗa haka a larabci. Wasubhi idza asfar, kuma ina rantsuwa da asuba in ta yi haske ta bayyana. Innaha, lallai ita wutan nan, saqar, la ihdal kubar, wallahi ɗaya ce daga cikin manya-manyan bala'o'i. La ihdal kubar, albala'il azima, nadhiran lil bashar.
نذيرا للبشر لمن شاء منكم أن يتقدم أو يتأخر.
Nadhiran, kuma wannan bayani da ake yi na azaba ga wanda bai tuba ba, nadhiran, mai gargaɗi ne, lil bashar, ga ɗan adam, li'anna bi ma'anar azab, Domin ma'ana ce ta azaba. Saboda haka wanda duk bai tuba ba, to wuta tana masa gargaɗi. Liman sha'a minkum, ga duk wanda ya so daga cikin ku, badalun min al-bashar, an yataqaddama ila alkhairi aw aljannati bil iman, wanda duk ya so ya gabato da aikin alkhairi ko shiga aljanna ta hanyar yin imani, aw ya ta'akhkhara ila sharri, ko kuma ya jinkirta zuwa sharri, aw nar, ko kuma ya jinkirta zuwa wuta, bil kufri, da aikata kafirci. Allah kiyaye mu. Kullu nafsin.
كل نفس بما كسبت رهينة.
Haka ne.
إلا أصحاب اليمين.
Muje.
في جنات يتساءلون عن المجرمين ما سلككم في سقر؟ قالوا لم نك من المصلين ولم نك نطعم المسكين.
Kaji.
وكنا نخوض مع الخائضين.
Na'am.
وكنا نكذب بيوم الدين.
Na'am.
حتى أتانا اليقين.
Sai ya ce illa asha fi kullu nafsin bima kasabat rahina, kowane rai abin dangantawa ne ga abin da ya aikata. Saboda haka rahnu ake cewa jingina. An jingina kuɗin da ka karɓa a gun wani da gidanka da ka bayar. In kuɗi ya samu, gidanka ya huta. Idan kuɗi bai samu ba, gidanka bai huta ba. A sayar a bawa mai kuɗi kuɗinsa, shine rahan, jingina. Mun gane jama'a? To nan za a danganta kowane rai da abin da ya aikata. An gane ko? Marhunatun ma'khuzatun bi amaliha fi nar. Da aikin da wannan rai ya aikata za a kama shi a wuta, aikin da yayi na duniya. Illa ashabal yamin, sai dai mutanen dama. Wa humul mu'minuna annajuna minha ka'inuna fi jannatin yatasaalun. Sai dai mutanen hannun dama su ne muminai masu tsira daga wuta, ka'inuna fi jannatin, su kan suna masu kasan hal, suna masu kasancewa a cikin aljanna, yatasaaluna bainahum, suna tambaya tsakaninsu, tsakaninsu da wa? Anil mujrimin. Su ‘yan aljanna sun shiga aljanna ana hira, sai su riƙa tambayar kansu, ina labarin ‘yan wuta ne? Ga su can a wuta. Sai su zo suna tambayar ‘yan wutan, ma salakakum fi saqa, me ya shigar da ku cikin wuta jahannama? Qalu lam naku minal musallin. Sai su ce musu, ba mu kasance cikin masu yin sallah ba. Walam naku nud'imul miskin, kuma ba mu kasance cikin masu ciyar da miskini ba ko miskinai ba. Rashin tsaye da sallah zai sa shiga wuta. Rashin ciyar da miskinai ciyarwa ta wajibi zai sa shiga wuta. Ina fata an gane. Wa kunna nakhudu fil batili ma al khaidin, mun kasance muna kutsawa cikin barna tare da masu kutsawa. Wa kunna nukazzibu bi yawmiddin, kuma mun kasance muna ƙaryatawa da ranar tashi alƙiyama, alba'thi wal jaza'i. Ba za a tashi ba ma balle a yi bincike. Daga duniya sai Kaduna.
Kaga ba za a tashi ba kenan. Allah kiyaye mu. Suka ce hatta atana al-yaqin, har sakankancewa ta zo mana a duniya, ba mu yadda da wannan tashi ba, balle a yi sakamako, har wuta, har mutuwa ta zo ta hada da mu. Hadha yadullu ala anna ma yunzaru bihi nasu. Wannan yana nuna mana cewa abin da ake gargaɗin mutane da shi fi awwalil amri, a farkon al'amari a musulunci, an yi umaru bil imani billahi wa bir risala. Wannan nuna mana cewa farko dama, kamar da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya tabbatar da wannan wasiƙoƙi ko wasiƙu da yake aikawa zuwa garuruwa daban-daban, ya aika sahabbai ya ce farko ka kira su zuwa ga bautar Allah shi kaɗai. To wannan ya tabbatar mana da wannan cewa a kauda mutane daga bautar wani Allah shine abu na farko. Thumma min al-a'mal al-badaniyya ma huwa awjab wa akthar fa'idatan wa huwa as-salah. Sannan daga cikin ayyukan jiki sai a faɗi abin da yafi zama wajibi kuma yafi yawa, yafi yawan fa'ida, shine sallah. Thumma yata'allaqu thumma ma yata'allaqu bil mali, sannan abin da ya rataye da dukiya, min it'amil masakin, na ciyar da miskinai, iz fihi tawazunul umma. Idan imani bai zauna ba, sai da sallah ba ta zauna ba, don sallah dama tana hana mugun aiki, inna salata tanha 'anil fahsha'i wal munkar. To idan tauhidi ya zauna, sallah ta zauna, to mutum zai iya cire dukiya ya bayar. Amma haka kawai farko ka zo kace su kawo kuɗi, to sai mai tsananin rabo. Saboda haka ake farawa da waɗannan. An gane ko? Shi ne ya ce maka thumma shi ita ba da dukiya zai kawo tawazuni ko kuma ƙurbin tawazun. Tawazuni shine awu ko daidaito tsakanin al'umma. To daidaitawa ku sai Allah, amma za a rage huwa mai huwa gab tsakanin mawadaci da marashi, ba dama a daidaita su kam. Amma za a rage mai ragewa, kai kana da kuɗi da yawa ko eh miliyan nawa ya ce kaza, to rago kaɗan, kawo zakka, raba 40 ka ba da ɗaya. Wancan kuma kai ba ka da komai ko eh, ko kana da shi ɗan kaɗan eh, to ka ƙara a naka. Mai ɗan shi ya ƙara a nasa, wanda bai da sam sam a bashi. Kaga idan aka tafi da wannan, to akwai kusan tawazuni, bambancin ba zai yi nisa sosai ba. Kamar yaya a ce wani yana da jiragen ruwa da na ƙasa da na sama da gidaje ba iyaka da mallaka iri-iri, wani kuma ba zai iya karyawa ba, kuma duk addininsu ɗaya. Ina addini kana kallonsa kuma. Shi yasa musulunci ya nuna mana cewa mutumin da ya ci ya ƙoshi amma makwabcinsa ya kwana da yunwa, kuma ya sani, kuma ya sani, to wannan bai da imani, imaninsa naƙisi ne. Mun gane jama'a? Saboda haka ba da dukiya yadda Allah ya ce a bayar za ta rage wannan tazarar ta yi yawa. In ba a ba da zakka, talaka zai ƙara talaucewa, mai kuɗin kuma ya dinga samun kuɗin istidrajan. To dama an ce ka raba 40 ka ba da ɗaya, to ka ƙi bayarwa, naka ya ƙaru kenan. Kullum kullum ƙaruwa, kullum ƙaruwa. Wannan kuma kullum nasa me ƙasa ƙasa. Ina fata an gane. Yawa, saboda haka za a samu sauƙin rayuwa, za a daina, za a samu sauƙin jin haushi. Wani wuce ya ce ka ga su barayi ko?
Eh, wace bai sani, wace kaga barayi sun ɗauke kuɗin mutane. Shi kuma bai san ta wace hanya ya samu ba. La'alla shekara yana noma, la'alla ta wata hanyar daban, ko ba haka ba? To amma tun da ya gamu da talauci, an kisan masa, sai ce barayi, kowa barawa ne. Jin haushi da ƙyashi da neman ta rikice ma, to yana ga wanda ya rasa abin karyawa, in ba imanin gaske ba. Sai ce kai, ai wani ya taba cewa a nuna masa inda ƙaho yake. To ba wanda ya san inda ƙaho yake sai Allah. Wa zai nuna masa kuma? Wai zai hura. To daɗi ne ya sa shi faɗa haka? Allah ya sauke.
ثم منع.
To kaga irin yadda shari'a take tawazunin kenan, ba wai za a ce irin socialism ko shu'iyya, communism ko ishirakiya ga wasu ƙasashe, a ce communism komai na gwamnati ne, komai na gwamnati. Eh, ni da na ke noma ma gonar ta waye? Aka ce ta gwamnati. Aikin da kake na gwamnati, za a riƙa biya ka albashi. To wannan musulunci bai yarda da wannan ba a ɗaya gefen. A ɗaya gefen kuma a Samaliya waccan wacce ta ce ka samu kuɗi ko nawa ne, to ita kuma ta ce ka riƙa ragewa kana bewa na ƙasa, zakka kenan da sauran taimakawa musulunci. Akwai matsala ga inda aka ce komai na gwamnati ne. Idan ka san cewa ba nukula, nukula ijtima'iyya ake cewa. Nukula shine zaka tashi daga wannan matsayi ka koma wancan. Ma'ana Allah bai ba ku dukiya ba a gidanku, in Allah ya ga dama sai ya fidda mai kuɗin da ya fi kowa kuɗi a gidan. To Allah ya yarda da wannan. Amma ka ce tun da su gidansu talakawa ne, to haka za su mutu. Saboda haka ba za a ce bari in yi aiki don in samu kaza ba, bari in dage in ninka aiki na don in samu fiye da yadda nake samu da. Ko ka ninka aikinka, kuɗinka daidai ne da na wancan. To wa zai tsaya ya ta wahala a banza? To shu'iyya kenan, communism, ita Allah ya rusa ta. To sauran ma dai ba na Allah ba ne. Yawwa, saboda haka lokaci ne kawai Allah bai kawo ba. Mun gane. Thumma mana al-khawda fi batilin, sannan Allah ya hana kutsawa cikin barna. Idh fihi qiwamul ummati, domin hana kutsawa cikin barna akwai daidaito ko tsayawar al'umma akan kafofinta. Kuma sannan sana kawo wannan wa kunna nakhudu ma al-kha'idin, ya hana yin wannan. Thumma al-akhbar bil ma'ad, sannan ya zo magana akan makoma, ita ce lahira, wal jaza, da sakamako. Liyakuna fil ibada rauhun ba'ithun, domin ya zama a cikin ibada akwai rauhun ba'ithun, akwai hutu mai tayar maka da ƙaimi. Lokacin da aka ce ka yi sallah guda biyar, sai aka ce ga sakamakonta. Wannan sakamako zai sa ka dage, kar kai sakaci da ita. Saboda haka kullum akwai targhibu, akwai tarhibu. Kar ka zo gun azaba kai ta dandakawa, kai ta dandakawa, kai ta dandakawa, azaba, azaba. In ka zo gun wuta ko in ka zo gun aljanna kuma ka wuce a guje. Ina fata an gane. Ana so a kwadaitar da mutane, ana so a tsoratar da su. To wani lokacin kwadaitarwan ma ta fi amfani fiye da tsoratarwar. Amma Qur'ani ba wanda bai yi ba. Sai ka duba irin al'ummarka. Al'ummarka yanzu mai tsoron wuta ce, in ta ji bala'i, balbalin bala'i, za ta tuba. In ka gane wannan sai ka kamo wurin. Wata al'ummar kuma so take a faɗo daɗin aljanna. Ina fata kuna ganewa. Shi yasa aka ce shi mai wa'azi sai ya auna, ka riga gaurayawa. Shi yasa nake cewa in ana wa'azi akan zakka, kar a dinga kawo azaba ta tabbata, Ehe, wani mushrikin, azaba ta tabbata ga mushrikai da ba sa ba da zakka.
وويل للمشركين.
Ko kuma a ce ga sunan dai ayoyi da yawa ai ta kawo su, to kuma sai a kawo wal fiddata wala yunfiquna fi sabilillah fa bashirun bi azabin alim. A kawo wannan din, amma kuma a kawo ina gara basar mai ba da zakka kuma. Ko ba haka ba jama'a? Allah taimake mu, kowa da irin ƙarfin imaninsa. Wani idan ya ji kana ta faɗan gun azaba ɗin sai ya fushi, Allah bai shirye shi ba sai ma fi kar magana. To ya ce wal jaza lima yakunu fil ibada rahun ba'ithun lima yarju al abidu, ga abin da mai bauta yake ƙaunar samu bi amalihi da aikinsa min thawabi na lada, thumma al inzar bin nar, sannan ya zo yi mana magana akan gargaɗi akan wuta. Ina fata an gane. Liman il kasli, don ya hana mu lalaci fil ibada, a cikin ibada. Fayuntija bidhalika imanun, imani sai ya faru da wannan, yattasilu bil yaqini lil maut, kuma ya sadu da yaqinin mutuwa. Wa yustafadu aidan anna al kufra, kuma ana fa'idantuwa a wannan ayoyi, waɗannan ayoyi, cewa kafirci idza lam yattasil bil mauti, idan kafirci bai sadu da mutuwa ba, la yaj'alu sahibahu fi nar al mu'abbada, baya sanya mai shi ya zama ya shiga wuta ta har abada. Idan kafirci bai kai ga har kwana sun ƙare yana yin kafircin ba, to baya sa mutum ya dawwama a wuta. Yayi kafirci can, summa sabaqa ilayhi alkitabu fa amila bi amali ahli jannati fa yadkhulaha. Sai saboda haka naru ma haka, kafirci da ya kai har mutuwa shi yake tabbatar da mutum a wuta. Amma mutumin da ya yi kafirci, ya yi komai mummuna, sai Allah ya taimake sai ya tuba, kuma tuba ya sadiki, to wannan bai sa ya tabbata a wuta. Bai wuce a yi masa azaba gwargwadon laifin da ya yi, in Allah ya taimake shi sannan ya shiga aljanna. Kuma gane ya jama'a, wa huwa qawluhu ta'ala fama tanfa'uhum shafa'atu shafi'in. Kullum waɗannan mutane ceton mai ceto baya amfanar su. Allah taimaki, akwai masu ceto, annabawan Allah za su yi ceto, mutanen kirki za su yi ceto, waɗanda Allah ya ba su damar su yi ceto, Allah zai ce musu wane ka ceci wane, wane ka ceci wane, kuma su yi ceton, ceton ya amfani wanda aka yi wa. Amma ba ceto na dangin uwa 70,000, dangin uba 70,000, in sun yi kafirci ba za a cece su ba. Wanda yake da imani kuma ya yi mugun aiki, a madadin a sa shi a azaba sai a cece shi. Allah taimake mu. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Na'am, akwai tambaya? Amin. Akwai mai tambaya? Na'am. Miskinai ay daga miskinai sai da suna wajibi zakka mana malam. Zakka, innama sadaqatu lil fuqara wal masakin, wajibi ne a ba su. Rashin ba su zai iya haddasa matsala a gari, su ta sata. Ko ba gaba? Wani da dukiyar da bai san iyakacinta ba, ga ta nan kamar haɗi ba. Idan rashin imani ya samu talauci, to matsala ta yi, sai ya ɗauka yan wani. Amma akwai ƙarfin imani, sai ya fuskanci mai abun ya ce shi ma Allah ya bashi, kuma ya bi sabab, ba ya kwanta ya ce Allah ya bashi ba. Ya buɗe gona ya ce Allah ya kawo ruwan sama, Allah ya kawo ruwan sama, ya ce Allah ya kawo kuɗin huda.
In Allah ya kawo kuɗin huɗu, ya ce Allah ya kawo kuɗin taki. Kaga bai kwanta ba ko? Yawwa, to yana aiki yana roƙon Allah, yana aiki yana roƙon Allah. Shi ake so. Akwai wani? To.